Wato duk wanda ya saurari tattaunawa da aka yi game da abin da ya shafi taron musulmi na duk duniya dangane da abin da yake gudana a Gabas ta Tsakiya, yankin Gaza kenan da Lebanon da sauransu, na kisan kiyashi da ƙasar Isra'ila take wa al'ummar musulmi da ke wannan yankin tsawon wajen shekara ɗaya yanzu. So gaskiya ko da baka yabi Tinubu a dukkanin ɓangarori ba, ta wannan ɓangaren kam idan mutum ya yi alkhairi a yabe shi. Ta wannan ɓangaren kam dole a yi jinjina masa, da kuma abin da aka yi a Majalisar Ɗinkin Duniya wanda mataimakin shugaban ƙasa ya wakilta, shi ma al'amari ne wanda ya kamata lalle mu fahimci cewa sun wakilce mu a wannan ɓangaren kuma mun jinjina musu. Kan cewa galibi taron da aka yi na zaman da aka yi domin ganin an kawo ƙarshen matsalolin da suke faruwa a gabas ta tsakiya, za mu ga kusan tarurruka ne na shan shayi. So amma duk taron da ake ba maganar da tafi jan hankali na kuma ban maganar da tafi zama mai fa'ida da aka yi ta a wannan kamar maganar da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi. Shi ne batun maganar kan cewa ba wai ya tsaya a condemning ba, ba wai ƙasashen musulmi su tsaya suna condemning abin da ya faru ba, ba wai ƙasashen musulmi su tsaya suna condemning ba. Ya ce magana ce ta ɗaukan mataki kan Isra'ila don ta daina wannan abu. Sannan magana ce ta ma dai a daina aika masu da makaman da za su ci gaba da kashe mutane, wanda yanzu ba magana ce ake ta addini ba, magana ake ta bil'adama. Duk wani bil'adama yanzu hankalinsa a tashe yake game da abin da ake a wannan yanki, saboda abin da ake yi ya wuce tunanin mai hankali, sai dai na mahaukaci. So abin da wannan yayi, Allah ya saka masa alkhairi, sai dai za mu so mu samu so ganin irin wannan matakin da shi Bola Ahmed Tinubu yake magana kan cewa ya kamata a ɗau mataki da gaggawa game da kawo ƙarshen zubar da rayuka a yankin Gabas ta Tsakiya. Ko shakka babu, ko kana ƙin Tinubu ta wannan ɓangaren dole ka jinjina masa. Amma kuma muna so irin wannan matakin arewacin Najeriya na kawo ƙarshen zubar da jina ne da raba mutane da muhallansu da ake yi, da kuma sababbin 'yan ta'adda da suke ƙara ƙyanƙyashe juna a yankin arewacin Najeriya, wanda yanzu yankinmu ya ɗauko durƙushewa ko kuma yana kan durƙushewa saboda sakamakon ta'addanci da ake yi. Muna son irin wannan action ɗin mu gan shi a aikace a cikin leadership na Bola Ahmed Tinubu, kuma muna masa fatan alkhairi, muna fatan wannan saƙon ya isa zuwa kunnensa kan cewa lalle fa charity begin at home, ana farawa ne da gida. Duk abin da mutum zai yi na taimakon wasu makwabta, in dai har bai gyara gidansa ba, wannan taimako ba ta zama mai fa'ida. Wajibi ne hakkin da Allah ya ɗora maka ka fara shi daga gida. Kuma muna fata wannan ƙoƙari ga ake yi a ƙara shi, muna fata kuma a ɗora daga inda aka tsaya don ganin cewa kafin nan da ku sake neman shugabanci a wannan ƙasa ya zama duk matsaloli mafi girma a arewa ko Najeriya baki ɗaya an cimma kaso mai yawa, wanda zai zama hujja ne wa 'yan Najeriya kan cewa kun yi ƙoƙari, sun cancanta ko kun cancanta a sake zaɓen. Kuma na fatan wannan ya zama sako ne da zai kai zuwa gare su da sauran masu madafin iko a wannan ƙasa. To back to business, mu koma maganar da shi Bola Ahmed Tinubu ya yi. Matsala abin da yake damun ƙasashen musulmi shine galibi zargin da nake shine matsalolin yankin Gaza da Lebanon, al'amarin nan fa bina ga bai kai zuci ba, hakikanin kaiwa zuci wajen damun su. Domin Allah da kansa ya ce wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ard wa fasadun kabir. Allah ya ce kafirai, Allah ya ce masoya juna ne, suna taimakon junansu. Allah ya ce in ba ku yi koyi da su ba za ku ga fitina da barna mai yawa. Kuma gashi nan mun gani Amerika na taimakon Isra'ila tare da kasantuwar Isra'ila tana kan abin da ba daidai ba. Ita kanta Amerika ta sani talakawanta ba sa goyon bayan wannan al'amari. Tare da haka amma sun fi fifita maslahar su ta kafirci kan maslahar ɗan adam ma da ake magana baki ɗaya. Kuma za mu fahimci cewa ya kamata ba ran da musulmi za su dawo da izzansu da nasararsu sai sun dawo sun yi koyi da manzon Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Duk wanda ya je karanta kissan yaƙin Tabuka, ka je ka karanta menene sababan da ya jawo yaƙin Tabuka.
Labarin ya zo manzon Allah, labari ne ya zo kunnen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kan cewa fa ga wasu ɓangare na Rumawa sun haɗu za su zo su yaƙi musulmi, sun shirya za su zo su yaƙi musulmi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya shirya runduna domin a kai wa musulmi ɗoki a inda ake so a yaƙe su. Wanda a wannan lokaci ne Sayyidina Uthman ya ba da raƙumi wajen 300 da wani abu. Sayyidina Abubakar ya ba da duka dukiyan shi. Sayyidina Umar ya raba dukiyansa biyu ya ba da rabi. To duk abin da ƙasashen musulmi yau suke yi na taimakon Gaza, in dai har taimako ne na dukiya ba zai wadata ba, saboda manzon Allah ya hada duka biyun ne. Manzon Allah ya sa an taimaka saboda a wannan lokaci da aka yi yaƙin Tabuka ana cikin tsananin rana, sannan ga kuncin rayuwa, ga rashin ma wadataccen arziki da abincin da zai wadaci mutane. Amma a wannan lokaci manzon Allah ya hada da batun maganan a taimaka, sannan ya hada da sojojin da za a je a tare wa'incan kafiran don kar su farwa musulmi. Amma abin mamaki yau ƙasashen musulmi galibin su game da taimakon ƙasar Lebanon da taimakon ƙasar Gaza, dukkaninsu ba sa iya wani abu na ƙoƙari sai dai me? Sai dai abin da ya shafi su aika da kuɗi ko abinci. Abincin ma idan aka aika da shi sai Isra'ila ta ga dama ta bari a shigar da shi, sai ta ga dama. Saboda kaga magana da Bola Ahmed, mataimakin shugaban ƙasa Najeriya Bola Ahmed Tinubu yayi, shine magana ce da ya kamata ya zamanto Saudiya ta ɗauke ta ta ɗora ta a cikin faifayen aiki. Misra kowa ya ga munafincin ta ƙarara. Kowa ya san cewa Misra tana munafintar musulmi, tana taimakon kuma Isra'ila ta wasu ɓangarori. To saboda haka kaga wannan al'amari ko da ba su yi don wa'innan mujahidan ba, to su yi don al'ummar da ake raunatawa, mata da yara da ake kashewa wanda ba su cancanci wannan kisan da ake musu ba. Wannan ita ya kamata a duba. To amma wannan da'af din da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle rauni zai same ku ta yadda makiya za su yi taron dangi a kan. Yanzu ba wanda bai gane cewa duniyar musulmi babu wata ƙasa ƙwaya ɗaya da yanzu take iya tunkaran ƙasar kafirci, ƙwaya ɗaya babu ita. Iran ne ita ma ta sa munafinci a cikin lamarinta. Domin duk abin da kake ganin Iran na yi, tana yi ne da manufofinta na siyasa. Amma ban yarda cewa Iran tana abubuwa ne saboda addini ba. Duk abin da Iran za ta yi, ka rubuta ka aje, siyasar ta take gyarawa. Wayannan mutanen ne har ma gwamma ma Hezbollah, har ma gwamma wayannan menene su kai cewa suna ƙoƙarin ganin cewa sun kawo ƙarshen wannan barazanar da Isra'ila take a yankin kusa da su, tunda ta san tana kusa da su, ko ba jima ko ba daɗe za ta yi zuwa ta sake mamaye wannan yankin na Lebanon. Dole yanzu buƙatar su ne su ƙara matsawa da Isra'ila kusa da su. So kaga a wannan matakin da shugaban ƙasar Najeriya ya bayar ita ce magana mafi inganci, magana mafi kyau. Allazina yattabi'una alqawla yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Dole in dai kana so a tsira daga wannan ta'addancin da ake wa musulmi, yanzu gashi nan yankin Gaza ne, yunwa, ƙishin ruwa, duka ba abin da ba a musu azaba, kai duk wani nau'i na azaba da kasan ana wa dan adam babu wanda ba a yi mutanen Gaza ba, duka an haɗe musu. In ba din Allah subhanahu wata'ala a haka da addu'o'in musulmi a duniya ba, bana tsammanin zuwa wannan lokacin za a ce akwai wata gari suna Gaza ko akwai sauran mutumin da ke rayuwa a wannan gurin. Amma taimakon Ubangiji in ma bancin addu'o'inmu da abin ya fi haka. To muna fata Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya kuma mana sabati, ya kawo ɗauki, ya sa wannan magana da aka yi taro da aka yi a Saudiya, Allah subhanahu wata'ala muke fata ya zama ta cewa an ɗauki wannan shawarwari, an ɗauke su a teburin aiki, an yi aiki da shi domin ganin an kafa an tsare. Ba wai batun magana fatan baki ba, a mataki za a ɗauka, an ba a yi ba mu kuma ga matakin da za mu ɗauka. Wannan shine abin da zai kuɓutar da musulmi da yankunan musulmi daga sharrin wayannan mutanen. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.